Danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum, sunana Yasgam TV. Ku kasance da gidan Yasgam TV a YouTube channel. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe a YouTube channel ɗinmu na Yasgam TV. In yau ka fara ziyartar channel ɗinmu, ka je kai mana subscribe a YouTube ɗinmu na Yasgam TV. A yau za mu muku tutorial akan yadda za ka yi registration na police recruitment a wayanka ta Android. Ba sai ka je cafe ba in ka da layi akan in za ka yi rijista ta police. To akan wayanka ma ta Android, yanzu za mu koya muku yadda za ku yi registration na police ɗin nan. Na farko, za ka nemi browser ɗinka, in Chrome kake, in UC browser gare ka, in Chrome browser gare ka, duk browser dai da kake da ita za ka neme ta. Misali, ni zan yi amfani da Chrome, ita ce da yake browser wadda nake amfani da ita. Zan yi amfani da Chrome. To kun ga Chrome ɗina nan wannan. To kun ga ni browser da zan yi amfani da ita wannan wadda na yi circle. To da ita zan yi amfani. To da mun buɗe ta, sunan web ɗin amfani da shi yanzu, bari ku gani, mu dawo daga baya mu rubuta muku. Za ku yi amfani da police recruitment, sorry, ya shiga inda ba shi ba. Za ku rubuta, in kuka shiga browser ɗinku, za ku shiga saman browser ɗinku inda na yi circle ɗin nan. To sai ku danna, in kuka danna sai ku rubuta police recruitment. Kun gan shi nan ya ma fito. Kun gan shi inda na yi circle ɗin nan, inda na yi circle ɗin nan. Bari ku gani in karanta muku: policerecruitment.gov.ng. Kawai abin da za ku rubuta kenan. To in kuka rubuta haka, zai tafi kai tsaye ya buɗe muku page na Police Academics. Ya shiga inda ba shi ba, I'm sorry. To in kuka buɗe haka kuka yi searching, kun ga inda zai kawo ku nan. Aka ce your application. Bayan application ɗinka ya buɗe, reference, aka ce your application reference ID NPF. To na farko, in ka jawo nan inda za ka fara registration, duk wancan bayan ka gama karanta duk wani labaran su, to sai ka taho nan inda za ka fara wannan, za ka fara registration na police ɗinka. To ka ga gunan na farko, kun gan shi nan inda aka ce must provide your NIN number to continue. Abin da ake nufi da wannan shine NIMC number. Kowanne in za ka yi registration na police, dole sai kana da national ID card. To a jikin national ID card ɗin nan akwai wasu nambobi wanda ake cewa ID number. To ita ce za ka sa a nan. In ka sa ID number ɗinka a nan, in ka danna nan, za ka sa ID number ɗinka inda na yi circle ɗin nan. To in ka sa ID number ɗinka a nan, ga hina inda aka ce inda za ka danna nan, aka ce verify. Da ka danna gun nan, nan gun da verify ɗin nan, zai nuna ma good, ID number ɗinka ta shiga. Dole ne sai kana da national ID card tukun za ka iya registration na police. Sai abu na biyu, aka ce personal information. To wannan personal information, information ɗinka ne naka na kanka, shine za ka cike nan. Na farko aka ce personal information, za ka nemi ɗan ƙaramin photo passport wanda ko kai ka ɗauka, amma ka yi editing ɗin shi ya koma irin 1 kilobyte, kar ya tsaya irin 5 mega ɗin nan. To ya ɗan koma kilobyte yanda za ka ɗora shi a gun. Kana danna gun, kana danna nan, zai buɗe ma inda hotonka yake. Bayan ka sa national, ka sa ID number ɗinka, ka ɗauki a jikin national ID card ɗinka, ka ɗauki ID number. To sai mu je abu na biyu, sai aka ce surname. In za ka fara registration na police, da farkon mahaifi, sunan mahaifi ake fara, shine surname, shine za ka sa a nan. Sai abu na biyu shine aka ce first name, sunanka kenan na farko. In ka sa sunan babanka, sai ka sa sunanka a ƙasa. Sai middle name, shine other name.
A jikin takardunka, in kana amfani da sunanka da sunan babanka da sunan kakanka, sai ka sa middle name ɗinka a nan na uku. Sai aka ce gender. Abin da ake nufi da gender shine in mace ce, in namiji ne. Da ka danna gun nan da na yi circle, zai nuna ma female or male. To sai ka zaɓa. In namiji ne kai, sai ka sa male. In mace ce, sai ki sa female. To sai ne aka ce phone number. Shi kuma phone number, number wayar ka ce. Sai aka ce another phone number. In kana amfani da phone number biyu, to sai ka sa biyun a nan. In kuma ɗaya kake amfani da su, sai ka sa su duka. To sai ne aka ce marital status. Shi ne aka ce select marital status, in kana da aure ko ka single ne kai, in baka da aure. To da ka danna gun nan, in kana da aure sai ka danna gun nan, za ka gani married or single. To sai ka zaɓa. In kana da aure sai ka sa, in baka da aure sai ka sa. Sai nan kuma date of birth, shekarun aihuwarka. Amma gun shekarun aihuwar, in kana da 'yan shekara 22 ko 23, kawai ba 20 22 years ba za ka sa, za ka sa 90 something to watan kaza. Shi ne ake nufi da date of birth. Shi ne aka ce next of kin. To yanzu wannan za ka samu ƙanin babanka ko ɗan uwanka ko dai duk yanda kake, za ka sa address ɗin shi a nan, yanda ko ba a same ka ba shi za a iya same shi. Shi ne aka ce first name, next of kin, name ɗin shi, za ka sa sunan shi. In wane wane ne, za ka sa sunan shi da sunan baban shi. Sai phone number ɗin shi, za ka sa number wayar shi a nan. In ka sa sunan shi a nan, sai phone number ɗin shi nan, sai email ɗin shi nan. Sai shi ma akwai gender. In mace ce za ka sa ta nan, in namiji ne za ka sa shi a nan. Amma in ka danna nan zai nuna ma in mace ce, in female ne, in male ne za ka sa a nan. Sai relationship, ya kake da shi? Babanka ne na zumu ko ƙananka ne ko yayanka ne za ka sa. In babanka ne sai ka sa babanka ne, in ƙananka ne sai ka sa ƙananka ne, in yayanka ne sai ka sa yayanka ne. Shine gun na relation. To mun gama next of kin. Sai state origin address, inda kake a zaune. Dole ne ka sa inda kake a zaune. Shine aka ce nationality, ƙasar da kake. Kaga Najeriya, za ka zaɓi Najeriya. Sai state ɗinka da kake a zaune, state origin ɗinka, state ɗin da kake a zaune, za ka sa shi a nan. Da ka danna nan zai nuna ma state da yawa. In ɗan Katsina ne, in ɗan Adamawa ne, in ɗan Kebbi ne, in ɗan Nasarawa ne, duk state ɗinka da ka danna gun nan zai nuna ma state state gun nan. Da ka daddana zai nuna ma. Sai kuma select local government, local government ɗin da kake, shi ma a nan za ka sa. Bayan ka sa local government ɗinka, shi ma bayan ka sa state, shi kuma zai nuno ma local government ɗin da kake. In a Katsina kake, zai nuno ma local government tun daga kan farko har ƙarshe na Katsina zai nuna ma. Sai ka zaɓi local government ɗinka. Sai street, inda kake a zaune, street. In ka sa local government ɗinka, nan kuma sai ka sa garinku da inda kake a zaune da gidanku da unguwar da kake a nan, a gun nan inda aka sa street ɗin nan. Sai contact phone number, za ka iya sa nambar gidanku a nan ko nambar babanka ko dai nambar wane ne a nan ɗinka. Sai email address, in akwai email address a gidanku, nan ma sai ka sa shi gun nan, email address na gidanku. Sai postal code, duk local government tana da postal code. In baka san postal code ɗin local government ɗinku ba, kawai ka sa sunan local government ɗinku, ka hau kan Gmail, ka hau kan browser, I mean, in ka hau kan browser ɗinka za ka rubuta postal code na local government. In ka sa irin Batsari ko Ɗan Musa ko duk local government ɗin da ka sa, ko Ɓore, in ka sa ta sai ka sa postal code ɗin a nan a ƙarshe. To in ka sa ta za su nuno ma postal code ɗinka. To in kai ka ɗauko su sai ka rubuta a nan postal code ɗin. Shi ne ake nufi. Duk local government tana da code ɗin nan, ko guda shida ne ko guda biyar, in sa dai abin da suka baka. Sai nan kuma aka ce state residing, a local state ɗin da kake a zaune yanzu haka, a state ɗin da kake a zaune, in kai ɗan ina ne, duk state ɗin da kake a zaune a nan za ka sata. In ka danna nan, nan za ka sata. Sai select local government residing, local government ɗin da kake a zaune yanzu haka.
To sai ka danna nan, zai nuna ma local government ɗinka nan. Sai straight forward, to street address. To address ɗin da zaka rubuta, kawai ka danna. In ka sa irin local government, in Daura kake a zaune yanzu haka, zaka sa Daura. State sai ka sai Katsina. In Daura kake, sai ka sa Daura. Nan kuma local government ɗin wannan unguwar da kake, zaka iya rubuta unguwar da kake a nan. A nan zaka rubuta. To bayan ka gama nan, here requirement document. Requirement document, shi abin da ake nufi da requirement document shine takaddunka na makaranta. Dole ne sai ka sa. Kaga inda suka sa "Input your five credit score", dole ne suna buƙatar credit 5. Za ka danna nan, sai ka zaɓa in WAEC ce za ka yi amfani da ita, in NECO ce, in ma menene za ka zaɓa. Sai ka danna nan, sai ka danna nan. Kana danna nan, gashi nan aka ce "Choice subject". Nan kuma za ka sa O level ɗinka. In ka sa O level ɗinka a nan, sai ka sa nan kuma sai ka sa choice subject. Nan za ka sami subject ɗin da ka yi zauna su. Ka gansu nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara. To a subject ɗin da ka zauna, dole ne ka sami credit 5. Sai ka zana su: English, Maths, Physics, Chemistry, Biology da sauransu. Duk sai ka sa su tun daga nan dai, tun daga nan har ƙarshe. A nan za ka sa su. Bayan duk ka gama nan, sai ka zo nan, a nan za ka yi submitting. "I consent for every information on this form is true." Bayan ka gama nan, akwai inda sai ka danna nan, zai nuna ma good. Sai ka danna submitting ɗin nan. Kana danna submitting ɗin nan, zai tafi ma submitting. Yana yin submitting, zai nuno ma slip ɗinka. Bayan ka gama samun slip ɗinka, in ka san inda ake capturing a wayarka, in an wayarka, za ka iya yin capturing kamar haka. Bari in nuna muku. Sai ka danna screenshot. Kun ga yana. To da ka danna screenshot, shi kenan, ka gani.